Naznin, kashi na 13. Domin haka ta yi alƙawarin ɗaukar mataki a kan ɗanta, ai ta san shi ne rauninta, da haka ta bar su da halinta, tana kuma jiran su su gama wayonsu da rainin hankalinsu. Haka kuwa aka yi har ta shiga watan haihuwarta, babu wanda ya ga mata Saif, ba wanda ya gaya mata Saif zai ƙara aure. London. Sanye suke da uniform. Kallon Naila ta yi da take tsaye gaban ƙofar bus ɗin, ta ce mata, "Ki shiga ki bani hanya mana." "Ba zan shiga ba sai kin min alƙawarin zaki min assignment ɗina." "Ba na hanya, kada a tafi a bar mu." Gara ta faɗin ta tsaya a gaban ƙofar. Fisgota ta yi ta wuce cikin motar ta zauna. Shiru ta yi kamar ba za ta shiga ba. Kafin ta shiga ta zauna a gefen Naznin ɗin. "Nazi, please gashi. Ni ban iya komai ba. Amma kin iya mana. Waye wa Elsa? Ita Elsa ta gaya miki na mata? Kai Nazi." Murmushi ta ce mata, "Ba ni kafin mu isa makarantar." Fito da littafin ta tana miƙa mata. A hankali ta buɗe page ɗin, ta ɗauki pen ta fara rubuta shi har ta kammala, sannan ta miƙa mata tana faɗin, "Kada ki kuma damuna. Naji." Daga haka suka isa makarantar. Suna sauka bakin gate ‘yarsa tana isuwa, yarinyar nan ne da ake haifar su da lalurar handicap. Kallon Naznin ta yi tana murna. "Nazi." Miƙa mata hannunta ta riƙo hannunta suka shiga makarantar. Murmushi Naila ta yi tana kallon Naznin. A hankali suka nufi ajinsu tunda suka dawo London. Ba a wani jima ba aka saka ta a makaranta. Lokacin da aka zo mata interview, yarinyar ta ba wa malamai tsoro. A tunaninsu a bar ta class 6 ɗinta, sai kawai suka tura ta JSS 1 domin tana da matuƙar ƙoƙari da riƙe abu. Rayuwarta na London a sake take cikin ‘yanci da farin ciki, babu takuwar kowa, babu damuwar kowa, harkan gabanta kawai take yi. Ita ma mami ɗinsu, matar Alhaji Abdullahi, bata da matsala, irin mutanen nan ne masu ɗaukar kowanne ɗa ɗansu ne, saboda tana da ilimi da sanin akan rayuwar mutane. Shi yasa ba za ka gane cewa Naznin ba nata ba ne, kasancewar ta fita daban da yaran gidan. Amma har yau idan suka fita maƙota aka tambaye ta ‘yar waye, tana ce ‘yarta ce, duk da ko kowa ya san yaranta. Amra da Sadiq Allah ya ɗaura musu ƙaunar Naznin. Auta Naila ko ta ce su bata wuri domin hatta kayan barcin su iri ɗaya ne, saboda uwarsu ma bata ba su damar nuna ƙiyayya ko ƴan ubanci ba. Asali ma yadda suke ji da Naznin sai sha'awa da burgewa ce. Wani abu da ba su sani ba shine tunda Malam yarda aka kawo Naznin, sai da ya kira ita mamin yayi mata nasiha da bata amanar Naznin, kuma ai ko ba komai bai bata amanar ta ba, ita uwa ce, ta san zafin ɗa da ciwon ɗa, da haka ta riƙe ‘yar hannu bibbiyu. Kuma bayan malam yayi nasiha, Umma da Hajiya Lami suka ƙara nasu, shi yasa ta ɗauki Naznin kamar ‘yarta. Gefe guda kuwa ta lura da yadda Attahiru yake damuwa da Naznin, kullum zai kira daga Najeriya zuwa Ingila saboda kawai a kula da ita Naznin ɗin. Haka yasa a matsayinta na uwa ɗaukar wannan damar na tsayawa kai da fata ganin rayuwar yarinyar ta yi kyau. Da yake shi Alhaji Abdullahi yana tsaye a gidansa, sai gashi lafiya lau gidan shi babu wani tashin hankali, kuma ita ma Naznin rashin tsayawa rasuwarta ne. Dan ko ciwon da take yi babu, domin ba ƙaramin haɗin magani malam ya mata ba, har da hayaƙin habbatu sauda, zuma da habbatu sauda. Tana sha kullum da safe da kuma yamma. Gashi a cikin unguwarsu akwai wata ƙaramar islamiyya da ake koyarwa a masallaci, da ke tana da ƙwaƙwalwa yana ja, sai gashi duk abin da aka koya mata yana zama, kuma dama malam bai bar zuri'ar shi ƙara zubi ba. Haka yasa kafin wani lokaci ta ƙulla ƙawance da yaran Larabawa da Turawa, domin babu ruwanta, irin mutanen nan ce masu matuƙar sakewa da son jama'a, kuma bata yarda kanta yayi murfi ba. Tun da watan haihuwar Gimbi ya tsaya, Saif yake hidima da ita, saboda aikin da ta yi a kansa ta sake kama shi don mata iya takunta. Har maganar auren shi kallon shi take. Wani dare watan 8 ana tsugar ruwa. Cikin dare ta fara naƙuda, da yake babu Allah a cikin lamarinta haka ta yi ta ihu. Babu salati balle taslima. A haka har gari ya waye aka nufi asibitin da ita, saboda a daren Saif ya yi magana. Ta ce saboda yana son ya ƙara aure shine ba zai kai ta asibiti ba. Saboda ko ta mutu bai da asara, shi dai haƙuri yake bata. "Ki haƙuri, ana ruwa ne kuma ruwan na da ƙarfi, idan muka fita wani abu ya faru kin ga duk za mu cutu. Da Allah ki haƙuri da faɗar nan mu samu kanki." Aiko asuba na ƙaratuwa suka nufi asibiti saboda ruwan ya ɗauke. Ko da suka isa babu abin da suka iya mata domin naƙudar ma sharar fage aka fara, sai da ta yi ne ta kwana a asibitin. Ganin ta firgita ta fita hayyacinta aka shiga da ita aiki. Cikin nasara aka ciro mata ‘yarta mace, fara tas kamar Saif, sannan aka gyara ta kafin suka fito da ita ɗakin hutu. Lokacin Saif suna masallaci aka fito da bebin. Basma ta amishi bebin tana kallon yadda ‘yar take kama da Saif, har Ummi ta idar da sallah da take, tana idarwa tana yin addu'a sannan ta amshi jikar. Kallon ‘yar ta yi sosai domin gani take kamar bata yarda da Gimbi ba. Juyawa ta kalli Gimbi da aka kwantar da ita, ta baki ta ce Basma, "Dole ta wahala, yarinyar ba kaɗan ba ce. Ya wallahi ga ta ƙatuwa." Sai gashi zuwan yarinyar ya goge musu ƙiyar Gimbi. Kwananta ɗaya ta fara ɗan watsakewa, a nan ta kira ƙawayenta Hanne da Jessica, Siyama da Lina.
Sai Amina Nuhu Gyaɗi. Duk aka gaya musu, amma suna sai ta ƙara warwarewa. Kwanan ta 5 mamanta ta zo bayan an sallame ta, kallon uwar ta ido cikin ido ta ce mata, idan baki ije kayan ki ba, ki buɗe ga tukunya can ki ije. Nan da sati 3 gidan nan ba zai rabu da mutane ba. Idan wani ya ciwon kai za mu samu matsala da ke. Wucewa ta yi kuwa ta janyo tukunyar ta yi aman shi ta ije, sannan ta mai da shi ta rufe saboda ba ta son ran Gimbi ya ɓaci. Haka maman ta zaman jinyar ta gidan ko ya shiga samun bakuntar mutane, har maman Amna sun zo barka ita da ‘yarta, amma ba su ƙara saurin Gimbi ba, ‘yar aka kai musu. Sai da za su tafi ne suka hango Gimbi tana magana da Saif. Ta gansu amma ta kamar bata gansu ba, haka suka tafi. Basma ta ɗauki ‘yar ta kai mata cikin gidan. A hankali kwanaki suka ci gaba da tafiya har aka samu sati 2. A sati na uku ne aka shirya gagarumar walima, aka sha wa'azi tare da rabon kayan suna kala-kala. Lokacin da za a kawo mata kayan suna, aka haɗa mata da akwatin faɗar kishiya. Shiru ta tana kallon Hajiya Adama. Hawaye na zo mata ta ce mata, dama aure Saif zai yi, shi ne ya yi kamar zan hana auren? Ni ban adawa da auren shi matuƙar zan samu abokin zama irin Kaulat, wallahi bana baƙin ciki da aurensa. Cikin faɗa mamanta ta ce, dama kin isa ki hana shi aure ne? Ai kawai ki fatan mai irin halin marigayya zai kawo miki, yarinya mai tarbiyya da hankali. Sannan ni ban ga laifin shi dan ya ɓoye miki ba. Idan da ya gaya miki wani abu ya sami cikin jikinki fa. Ai duk namiji mai hankali baya gaya mace mai ciki zai yi aure. Zamanin da can namiji bai taɓa jan kwarar aure ba sai ta haihu. Don haka ki kwantar da hankalinki. Ai ba sabon abu ba ne ba. Allah ya baku zaman lafiya. Yadda take magana tana kuka yasa baki ɗaya suka ga laifin Ummi da Saif. Ai wannan munafunci ne. Ta ya za su yi abu sannan su bar su da kunya? Dan ma uwar Gimbi tana da mutunci da sanin ya kamata. Inda wata ce ai ba za ta ɗauki rainin hankali ba. Yadda uwar take tsawata mata akan kukan da take ya ƙara burge dangin uban Saif ɗin. Musamman ita Gimbi da take cewa ita ba ta hana shi aure ba. Yayi matuƙar ɗaga musu hankali. Haka suka yi ta bata haƙuri sannan suka tafi wurin Ummi suka gaya mata. Ba su ji daɗin haka ba. Har wani lokacin kafin suka kai kayan auren sa da dare Gimbi da uwarta suna kwance ta ce mata, kin ga dalilin da yasa na ce sai kin yi da gaske kin ɓoye halinki, da haka zaki ci galaba akan maƙiyinki. Zaman uwar da ta yi ba ƙaramin ƙara mata sanin yadda za ta mu'amalanci zuri'ar mijinta ta yi ba. Haka suka kwashe wata 2 kafin aka yi bikin Saif da Amna, dukkansu suka tare a sabon gida tare da nanin da take kula da yarinyar da ta ci sunan Ummi, suna kiranta da Ashna. Ba ƙaramin son yarinyar ƴan uwan Saif suke ba, musamman Ummi da idan aka shirya yarinyar za a kawo mata ita ta wuni a wurinta, dan ma uwar yarinyar ba ta son tsotso. Haka Sami ta riƙe yar a ɓangaren amarya da uwar gida ba laifi, zama ne babu ruwanki da ni babu ruwana da ke, kowa harka gaban shi yake. Asalin filin na Alhaji Mansur ne ya sayar wa Saif. Shi kuma kamar wanda aka shiga kansa yayi manyan gidajen sama guda uku. Biyu suna fuskantar juna, ɗaya kuma yana bayan su. Sannan gaba ɗaya ginin haɗe da juna ne. Sama da ɗakuna uku da ƙaramin kicin, haka ƙasa ɗakuna uku da kicin. Sannan da Gimbi zan biye shi meye nufin shi na yin gida biyu bayan nashi. Ina da ra'ayin tara yara ne, shi yasa don haka ki zaɓi ɓangaren da ya yi miki. Sama ta zaɓa, dama ya zuba mata furnitures da kayan kicin, sannan ta kuma kwaso wasu kayan zuwa ɓangaren shi. Ɗakin sama da ta zaɓa bai ce mata ci kanki ba, sannan a tsarin gidan a haɗe yake. Ta ɓangaren Amna za ka iya bin baranda ba sai ka sauko ƙasa ba, haka a ɓangaren sai za su iya shiga har falon shi na sama. Wannan tsarin ya matuƙar burge Gimbi inda ta ƙara jan zaren iskancinta son ranta. Bauchi, 10 months. Dama kwas ya kai shi ƙasar China na tsawon wata 10, yau Allah ya nufa zai dawo. Tun da ya shigo gidan malam ya mishi nasiha tare nuna mishi je ya dawo da matarsa, sannan ya ƙara da cewar ka saka idanu da kyau akan ‘yarka, ko ‘yan uwanka da kuke ɗaki guda ba su damu da ita ba. Kai ka nuna musu kana son ‘yarka, baka da wacce ta fita, domin ita abar tausayawa ce. Kada ka bar yardar mahaifiyarka ta raba ka da haƙƙin da yake dole a kanka. Insha Allah malam. Daga haka ya wuce ɗakin ne yana barin falon malam. Hajiya Goma ta shiga ɗakin ta zauna tana kame kame, ya ce mata lafiya? Malam Allah ya kyauta. Ta taro nutsuwar shi ya zuba mata ido, ina jinki. Ita ma ta gyara zama tana magana ƙasa ta ce mishi dama Innayo tana son ta ce wa Adamu idan bai dawo da ‘yar shi daga hannun Abdullahi ba za ta tsine mishi. Kuri ya mata da idanu kafin ya ce mata Innayo ba za ta yi tunanin haka ba, ke ce kika kitsa mata. Wai Karima, me matsalar ki da haɗa husuma ne? Na san ƙiyar da Innayo take wa yarinyar nan ke ce kika ɗaura ta akai. Kin saka ta korar yarinya don mugun nufi, kin saka an kawo miki Nazifa da Sailuba. Ina kallon ki ne fa kawai. Idan kika sake Innayo ta san ramin mugunta ke kika haƙa mata, ba zai muku kyau ba. Wallahi kina zaluntar ta ba tare da ta sani ba. Wata irin kunya ta darbe Goma, tabbas malam bai taɓa mata irin wannan wankin ba, sai yau ta ƙure mishi haƙurin shi. Kin yi nasarar raba ta da ɗanta da zaman lafiya, haka bai isa ba.
Kin hana ta jikar ta zaman lafiya da ita kanta. Idan ban koya wa yara na kula da ku ba, wallahi na faɗi na mutu ke sai kin fi kowa ta gayyara. Domin ko Lami da take karama ta gina duniyar yaran ta, balle ke da ta zo ta samu ke ce mai yara maras ƙarfi. Duk sauran ko yau suka bar aiki suna da pension. Fice min daga falo. Kamar ƙasa ya buɗe ta shige domin yau kunyar ta ji sai haka. Ba ta taɓa sanin zai iya mata haka ba. Da ƙyar ta fita a ɗakin. A tsakar gidan ta samu Umma suna aiki da Maman Baraka mai musu girki. A hankali ta wuce ɗakin ta kwanta. Shigowar Nazifa ta ce mata, "Hajiya, in ji Gwaggo Jamila wai ki ba da kuɗin mai za a ƙara suyar zabin da bai isa ba." To, ta ɗago bakin gadonta ta ciro sabbin 'yan 500-500 ta bata. Wani irin zufa yake karyo mishi yana kallon ƙasa. Shi yasa kafin ya dawo sai da ya biya wurin Naznin ɗin ya buɗe mata account tare da taimakon Abdullahi ya zuba mata kuɗi. Sana kasuwancin da suke yi da Abdullahi ya ce mishi, idan aka samu riba kana saka min a cikin account ɗinta, domin ina tsoron kada na koma ga Allah haƙƙin ta ya sa na kasa amsa tambayoyin kabarina. Share gumin da suka haɗu da yawa yayi yana faɗin, ba ni na tura ta Ingila ba malam. Malam ya biya mata komai ya damƙa Abdullahi ita. Hajiya tana ɗauke ta a gabanki na tura ta can. Sannan komai da ake mata a can malam yake ɗaukar nauyi. Ƙarya kake Baburo, ƙarya kake wallahi. Na sake jin labarin kai kake biyan maƙudan kuɗaɗe akan shege yarinyar nan sai na maka baki. Gara ki mishi ya lalace, ita wacce take ɗaura ki akan sharrin bata bi yaranta da mugun fata ba. Idan shi ya ɗauki nauyinta me zaki? Wai malam yasa kake shigar min harkar ɗaki na? Banda ikon yin magana akan gyaran kuskure da aikata kenan sai kai uwa kai makarbiya. Kallanta ya ce mata, insha Allah ko bana raina zan sai ta zame miki hasken rana. Kuma wallahi kike ka raba shi da yar shi sai kin bar min gidana. Wani irin abu Adamu ya ji ya tsirgar mishi a ya kura wa malam idanu yana girgiza kai, dan Allah malam a'a, idan akan Nazin ne ba za ku rabu ba, ya faɗa yana riƙe kanshi domin bai taɓa gani ba bai taɓa ji ba a iyayen shi suna faɗa. Kuka ya saka yana ba sa haƙuri. A fusace malam ya bar falon har tsakar gidan tunda suka ga wucewar malam duk suka watse domin sun san ya fusata har waje za a jiyo muryan shi. Za a iya jiyo muryansa. Abuja. Wani abu da Gimbi ta fahimta shine Luz bata iya ratsa bangon ɗakin Amna saboda yawan ibadarta, haka yasa ta gaza ɗaukar kurwanta, sannan kuma Luz bata iya tunkararta domin da ta saka dole ta je wurinta da rana, ta dawo tana nishi, haka yasa dole ta haƙura ta fara ƙara shiri sosai. Domin har an doshi wata 4 da auren amma bata san yadda za ta cire kurwanta ba. A haka suka ɗauki wata na 6 a lokacin Gimbi suka samu damar tafiya ganin gida, har Azare suka tafi sai da suka yi sati ɗaya a can, suka wuce Yola wurin Anti Mariya suka mata kwana 3 sannan suka dawo Bauchi. A nan suka yi sati 2 mai kyau har take gaya mamarta abin da ta gagara yi. Shiru uwar ta kafin ta ce mata, ba ta da ciki ne? Tana da shi mana. To bari zuwa dare mu je mu ji me za a mata. Yawan mamana. Daga nan suka ci gaba da hirar su, uwar ta goyi Anusha ta fita da ita gidan ƙawayenta tana nuna musu yarinyar. Wasu bai yarinyar nan za ta yi farin jini, ki ba da ita ki samu ƙarin farin jini. Wani rinja idanunta ya afsa ta shaƙe wuyar ƙawarta, ko da wasa yarinyar ta yi kukan rashin barci. Baki ɗaya zuri'arki sai an waye gari babu su. Wannan ƙaddarar Gimbi ce. Ai daga far'aka shine Goma ta samu Innewa ya gaya wai gashi nan jikokinta da take so su ne za su yi abin kunya na zina ta tsana za ta kinsa tunda tana wurin Alhaji Abdullahi, gashi nan Munayya za ta ɗauko cikin shege. Wannan maganar ya sa Inne ta tura aka kira Haulatu da ‘yarta suka tasa ta gaba har ɗakin Umma wai ta nuna mata inda Munayya ta bawa namiji kanta. Wannan lamarin ya fusata Umma, amma da ke tana da hankali da hangen nesa, murmushi dai tana faɗin, inda ke da gudun da gudanki ba ku ishe ni ba, balle jikarki da zan yi gulmar ku, ashe ban ci sunana ba, sa'a ta fi manyan kaya, wallahi baki kai wacce zan yi gulmar ku ba, balle na haifa ko ban haifa ba, ni ba jahila bace da zan zagi dan wani bayan ni ma na haifa. Sun kai da Alhaji Adamu yayi yana ji yadda Umma ta yi magana ta hankali kafin ta juya zuwa falonta. Ke ce da abin kunya, insha Allah yaron da aka laƙa mishi da sunan abin kunya, muna nan za ta ɗauko abin kunyar da jikan ke mata, ba zan ga abin kunya akan yaran da na fi so ba. Idanun Alhaji Adamu ya jajir, a hankali ya koma da baya, domin bai taɓa sanin cewar yayi inna yau ga Naznin gaske gaske ba ne. Yau ya ƙara tabbatar da hakan. Da malam ya ci karo a zaure, idon shi na zub da ƙwalla. Malam, me yasa bata tsane ni ba? Da ita ta haife ka. Ita kuma Nazni ba 'yar ta bace.
Allah ya baki haƙuri daga faɗar gaskiya sai masifa, wato wanzami bai son jarfa. Mata ta faɗi haka nan ta juyar kai. Dole kowa ya magana akan yarinyar domin kowa fara ce sosai wacce ta ɗauko ubanta kyau da komai, hatta yatsun ƙafar Saif haka yasa baki ɗaya idan ka ga yarinyar sai ta maka kyau. Haka yasa duk inda wasu bai ta shiga sai ta karta musu wani akan jikarta har ta dawo gida. Mama, ina kika shiga min da Anusha? Kada wani abu ya same ta fa. Ubanta ya ce bai yarda ba. Ai babu abin da zai faru da ita. Domin kuwa duk inda na shiga na gaya musu ‘yar gimbiya ce, kuma ko barci ta kasa sai na ji hujjar haka. Hanzan ‘yar ta yi tana faɗin, a'a, duniya babu yarda. Ana zaman lafiya a taɓa min ‘ya? Ni ba yarda zan yi da ba wallahi. Na san haka shi yasa na ce musu ita kaddarar rikici. Shigewa ɗakin ta yi tana kwantar da Anusha don ba za ta iya barin wani abu ya cutar da ita ba sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Tashi maman Gimbi ta yi ta leƙa ɗakin maman Malam Yusuf ta same shi a yadda yake a kullum, ta ce mishi Gimbi ta zo da ‘yarta gwanin ban sha'awa, shi yasa ake so kada a ja da ikon Allah domin babu wanda ya san gobe sai Allah. Kaga yarinyar kuwa ai ita ce wanke hannu ka taɓa. Daga haka ta bar ɗakin tana murmushi. Da daddare suka jira wurin maitarsu sai kallon Gimbi ake, ta je ta zube gaban gadon gaban dodonsu. Zaki yi albarka da tsawon rai. Shugaba, yarinyar da ya aura tana da ƙarfi da bana iya mata komai. Shugaba, a taimaka min. Nuna tukunyar maitar su yi sai ga hoton Amna ta tashi daga gado ta gyara zaman hularta tare da addu'a ta shiga ban ɗaki ta alwala. Bakinta yana motsi. Matuƙar tana kan tafarkin ibada zai yi matuƙar wahala mu iya cutar da ita ko mu saka mata jinya, sai dai mu mata yadda ake yi wa masu taurin kai irinta. Ajiyar zuciya ta sauke tana mai kwantar da kai. Shugaba, ina son a cire mishi tunanin ƙara aure daga kanta. Sake nuna tukunyar yayi a hankali, wani irin haske yayi ta fita yayi tafiya kafin ya tsaya akan Saif. Mijinki ba zai daina aure ba. Ke dai ki tsaya a tsaye ne domin aure kamar yanzu ya fara. Dafa ƙirjinta tayi tana faɗin na shiga uku. A haka ya ci gaba da nuna tukunyar kafin ya ce mata babu batun shiga uku. Auren dai zai amma babu wacce ta isa ta zauna da shi na tsawon watanni balle shekaru. Birgima ta fara kafin ta zama ƙatuwar ƙarya ta kalli shugaban. Za ki iya zama komi amma ki sani kada ki sake ki tunkari yarinyar nan domin ta fi ki ƙarfin gaske. Shugaba, babu wani hanya ne? Idan fa mijinta ya ji daɗin auren to kuwa zai yi wuya ya ƙyale zama ba ya ƙyale ta. In ji maman Gimbi ta faɗi haka ne kada Gimbi ta zargi suke morar auren Saif. Ƙaddarar shi ce aure, ko yau ta mutu matuƙar ya kwana biyu zai ga wata ya auro. Idanun Gimbi ne ya jajir har yaƙi yana fita a kunnenta. Kenan haka zan zauna da shi yana aure aure? Idan kika dage ba zai yi aure ba. Dangin shi za su zarge ke ce kike kashe mishi mata. Ki duba wannan lamarin, in ji mamarta. Bata san lokacin ta fashe da kuka ba, tana kuka tana karawa, domin baki ɗaya ba ta taɓa kawo auren Saif zai zame mata bala'i ba. Sai da ta yi kukan mai yawan gaske sannan ta ce mishi, daga yau na saka kafar kashe duk 'yar iskar da ta raɓe shi da zai mun aure, sai na kashe ta, kisa na wulaƙanci. Yau 'yar nan, na san zaki aikata, mu kuma muna buƙatar jinin su. Daga haka ta rikide zuwa asalinta sannan ta koma ta zauna. Hawaye yana zuba mata kafin suka sha jini suka watse. Washe gari ta bar Bauchi da ɓacin rai. A ɓangaren Amna irin mutanen ne masu matuƙar ibada da ba sa wasa da ibada. Tana da matuƙar sani akan addini, shi yasa sai fiye na'am da aurenta. A cikin wata 4 suka yi ya fahimci ibadarta ya wuce tunaninsa, domin kuwa har shi idan yana ɓangaren ta tashinsa take yi su raye dare. Abin gwanin ban sha'awa gashi ta samu kyakkyawar tarba a wurin Ummi, domin ba laifi tana matuƙar santa. Abu ɗaya ne ta fahimta akan Ummi, yadda ba ta haɗa son Saif da kowa, domin ko shigowa suka yi gaishe su sai ta tattara nutsuwarta akan Saif. Idan da Saif zai nuna yana son abu, ba ta sakewa ta ɗauko abin, ita za ta yi da kanta. In fact, gani take matan Saif ba su iya kula da shi ba, sama da ita babu wadda zai iya kula mata da shi a duniya idan ba ita ba. Haka yasa ita ma Amna da bata da damuwa take bin Ummi. Wani lokacin sai ta gama abinci Saif zai gaya mata ai zai ci a wurin Ummi. Da haka sai ta haƙura da nata irin wannan rainin hankali Gimbi ba ta yarda da shi ba. Ko da Gimbi ta dawo sun ci gaba da raba kwanakin su. A lokacin ne ta tsiro da lalle idan ka gama abinci a kawo falon Saif a haɗu a ci. Duk da Amna bata so haka ba, amma kuma babu yadda ta iya. Sannu sannu sai gashi sun saba har suna gaisawa. Da ke Anusha ta yi wayo, tana ganin Amna za ta fara miƙa mata hannu. A hankali Gimbi ta shiga jikin Amna duk da ba wani shigen da za a ce mutum ya maƙale maka ba. A'a, ta yi amfani da ‘yarta wurin kama zuciyar Amna, amma har kawo lokacin bata iya cutar da Amna ba, domin riƙon da ibadar ta yasa ba ta iya mata komai. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribing, kuma na liking, mu haɗu a page na gaba.